Wanda ya ce Allah ƙara malam lafiya ya mai da malam gida lafiya, amin. Don Allah malam, menene hukuncin ludo na cikin waya da ake yi, wanda yawancin mutane a kasuwanni wanda hira suke yi in ba su da abin yi? Bata lokaci ne kawai da rashin sanin kimar lokaci. Wasu kuma sun ce ludo shine shaɗaranju. Shi kuma shaɗaranju, an ce mutumin da yake wasa da shaɗaranju kamar wanda wato ya ɗauki naman alhanzir ne ya kwaɓa naman ya yi mai da shi, ya shafe jikinsa da jini alhanzir, haka yake. So da kashe lokaci ne aikin banza. Inda caca ne sai a ce kuɗi ake samu. To shi lido ba caca ba ne, amma kuma sai ya cinye awa 3. A cikin awa ukun nan an ci minti 120 ana abu ɗaya, kuma ƙarshe a tashi ɗaya yana jin haushin ɗaya, don duk wanda aka kada shi zai tashi da zuciya mara kyau akan wanda ya kada shi. Da haka malamai suka ce gaskiya ɓata lokaci ne. Su malaman shari'a akwai littafi da suka sunansa Qimatu Zamani Indal Ulama, mahimmancin lokaci. Kuma annabi sai ya ce iktanim khamsan qabla khamsin. Duk mai lido bai san darajar wannan hadisin ba. Iktanim, duk mai game, game kawai wasa ne da ɓata lokaci. To iktanim khamsan qabla khamsin, akwai abu biyar da suke tafe, yanzu kana da abu biyar, to kai amfani da waɗannan biyar ɗin kafin waɗancan biyar ɗin su zo. Sai ce hayataka qabla mautika, kana da rai to mutuwa ce za ta biyo baya, to kai amfani da wannan ran. Duk wanda ka gani a mace yana son ya samu dama irin wacce ka samu bai samu ba. Wa ginaka qabla faqarik, yanzu kana da hali da zaka abubuwa da yawa, amma fa in ka mutu ko sadaka sisi ba za ka iya ba. Wasihataka qabla maradika, yanzu kana da lafiya zaka yin abubuwa da yawa da nan gaban rashin lafiya ya zo ba za ka iya ba, to kai amfani da lafiyar. Wa faragaka qabla shugulika, yanzu kana da lokaci, kai amfani da shi kafin ka zo ka rasa lokacin ma. Lokacin da iyayenmu suka ce kan mai aure sai mun haddace Qur'ani, a gani muke kamar in an yi auren ma hadda za ta fi. Wani abokinmu ya kai izu 45, da ya aure shiga kasuwa ya fara neman kuɗi, shikenan maimakon ya cike 15 ɗin sai 45 ɗin ta zube. Sai ce kai amfani da lokacin yaro, ba nauyin komai a kanka, ba ka cefa ne, ba nauyi nauyi a kanka, kai karatu yanzu. Ta'allamu qabla an tusawwadu. Imam Malik ya ce ku karatu kafin a ɗora muku nauyin shugabanci. Mai gida shugaba ne. Wa illa da al ilmu fi bayna akhfazin nisa. In ko ku ba, to ilimin naku zai tafi ne tsakanin hidiman mata. Ba cefa ne, ba ruwa, an haihu tana asibiti za a mata ƙarin jini, ina hadda, ina tilawa. Ka fita ta ce ina ka tafi, ka dawo a ce baka fita ba, ka fita a ce baka shigo ba. Yanzu wanda ya makale a gida mata su riƙa cewa shi ya fiye zaman gida ba inda yake zuwa, in kuma ka fita ta waya, ni mijina kullum yana waje. Shin malam, da wanda aka sa kuɗi da wanda ba sa kuɗi ba, ai mai kuɗi caca ne, shi caca haram ne kai tsaye. Wannan ko baka ji mun ce haram kai tsaye, sai muka ce ɓata lokaci ne. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, mai hukuncin mutumin da ya haɗa niyyarsa ta aikin alkhairi don neman yarda Allah da kuma neman wata fa'ida ta duniya, kamar mutum ya yi istighfari don Allah kuma don neman arziki? To malam, shin wannan haɗa niyyar da ya haɗa da neman duniya shin bai ci karo da ikhlasi ba? A wajen waye ne ma arzikin? A to ai bai ci karo ba kenan. Ka yi istighfari don Allah ya fi maka zunubi kuma ya buɗe maka ƙofa arziki. Wannan shine ma tsantsan ikhlasi, ka nemi abu a wajen Allah shi kaɗai. Kuma dama nan sai ya faɗa cewa duba liman waje da fi safiyati istighfaran kasira. Kuma ya ce ku istighfari domin duk wanda ya yawaita istighfari zai yaye masa bakin ciki, zai kawo masa. Ashe kaga istighfari ana yin sa ne a matsayin neman gafara da kuma matsayin zikiri. Zikiri ayi ne dan wani ya ce kana istighfari kuma dan Allah ya maka gafara, to a nan matsalar take. Amma sai ka haɗa bukatu 10 ka tura su wajen Allah, kaga a nan ka istighfari ne ɗaya du'a'u mas'ala, ɗaya kuma du'a'u sana. Astaghfirullah don Allah ya maka gafara, kaga wannan du'a'u sana ne, du'a'u talab ne. Astaghfirullah Don Allah ya baka arziki. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Kaga annabi ne ya gaya musu cewa in kun yi istighfari za ku yi arziki. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw. In kuka yi istighfari, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan wanda kuke da shi. Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Na'am? A'a, ina wata aya ce na shiga cikin wata aya ai. Waccan cikin suratul Hud ne. To amdidukum bi amwalin wa banina can istaghfiru fa qultu inna yursilu sama alaikum wa yazidukum wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shi kuma annabi Hud caye wa astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yursilu sama alaikum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Shi wannan ƙarfi ya ce za a ƙara muku, wannan kuma wayum didukum bi amwalin wa banina, wancan kuma yazidukum quwwatan ila quwwatikum. In ƙarfi kuke so za ku ƙara ƙarfin kuna istighfari. Can kuma ya ce zai buɗe muku ƙofofin arziki ai ta ruwan sama. Akwai wani ɗan littafi da na wallafa mai suna Panadol. Panadol an buga shi wajen 20,000 ma wani ya buga aka raba. Littafin yana da kissa. Akwai ta mata Hajiya Asma'u a nan wajen Shagari Kwatas take, ɗaliban mu ce. To ta je Maka, sai ta shiga wani kanti da ake sayar da littattafai, sai ta ga an rubuta Panadol. Ita ta ɗauka Panadol ne ciwon kai, sai ta siya. To amma kuma Panadol a wajen sayar da littattafai? Da ta je gida ta buɗe, sai ta ga bata ga Panadol ba, sai wata takarda a ciki. Sai ta dawo wajen mutum ta ce, an sa Panadol, ni ko ban ga Panadol ba. Ya ce ai Panadol wai ilajin zunub, wannan Panadol ne amma maganin zunubi. Falala istighfari ne da yadda ake yin sa aka rubuta. Wani dabara ce ta da'awa. Kun sai yanzu mutane Allah ya ba su hikima, suna fito da hanyoyi na wa'azi na zamani da za su ja hankalin mutane. Yanzu wani da na gani, wata mata sai kawai ta ɗinka hijabi kamar guda 50, sai ta zo tsakiyar hanya a tsakin Turai, sai ta kira baturiya ta ce, zo da Allah, ko za ki ɗan ban dama in gwada miki wannan ɗan hijabin? Ta ce zo sun kaso ba ɓata, ta ce bismillah. Sai ta sa mata hijabin nan, da ta fito fa kamar karya, sai ta sa mata hijabin nan kuma ta dubi kalar kayan jikinta, sai ta ɗauko wanda ya yi match to match da wannan, sai ta sa mata. Sai ta gama, sai ta yi mata haka da madubi, ya kike yanzu? Ta kalli kanta, ta ka amma na yi kyau, ta ce to na ban miki. Kaga ita dabara. To wata sai kaga ta ce kuma ga lamban wayata in kina neman ƙarin bayani. Sai ta duba kaga suna ta surprise yadda take da da kuma yadda ta dawo bayan ta sa wannan hijabin. Abin akwai ban sha'awa. Kaga wata dabara ce ta isar da saƙo na abin nan. Wani kuma yake ce mun shi yana taxi ne a America, sai ya zuba kaset da yawa, da ya shigar da kai mota sai ya kunna maka wannan kaset, ana wa'azi kana ji, kai, this is alright, it's good, how akwai sai ce ɗauki wannan na baka. Sai ya baka kuma sai baka lamban waya, an kana neman ƙarin bayani ka je Islamic Center. Sai kuma ya sa sabo. Ba taksin ce muhimmi a gurinsa ba, ɗaukansa aka yi, masu da'awa ne suka bashi taksin, suka cika masa ita da kaset a bayan motar, CD kawai in ya saka, in ka ji ya maka sai ya baka kyauta. Haka zai dinga zuwa yana zagawa, ko bai ciniki ba ya dinga isar da wannan CD ga mutane. Kun ga wannan duk dabaru ne na wa'azi da sauransu. Da haka wannan shine kai ma abin da za ka yi. A ga ashe ba laifi kenan mutum ya haɗa niyya biyu ko uku akan abu, in dai duk Allah yake nufi da su. Allah ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza a cikin abu ɗaya. To ai shine ma yake nuna kaya ma yadda Allah zai iya duka ɗayan. Amma da ka ce na istighfarin nan ne domin Allah kuma domin wane ya ga ina yawan istighfari, to sai a ce aiki ya ɓaci, tunda ka sawo wani Allah. Amma duka Allah ka sa, duka biyun Allah ne, to kaga ai babu matsala. To Allah ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika. Na'am. Eh. To ba shine aka yi bayani ba, ko baka ji bayanin na farautan ba? Ina jin bacci kai ko?